الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 29 ga watan 12 watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau din ita ce ranar 28 ga watan 7 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a na Dr. Ahmad Farid ko muna roƙon Allah ta'ala ya tsare shi, saka masa da alkhairi. Yan uwa, kafin mu ci gaba da karatu, kamar yadda wasu saƙonni na san sun isa gare ku, kuma alhamdulillah an samu ci gaba. A yau ma muna ƙara jaddada wannan saƙo. Duk wanda ya san bai yi katin zaɓen nan ba, ya yi ƙoƙari ya je yi katin zaɓe, kada ya samu kansa cikin waɗanda suke ha'inta al'ummar musulmi. Wannan zaɓen idan kai kana kallonsa a matsayin ƙaramin abu, a wajen waɗanda ba mu ba, to ya fi yaƙin makami mahimmanci. Jama'a, mun gane magana? Don haka nan gaba kaɗan zai kai sai mun sa mutum ya miƙe mu jiya aka bai yi ba, mai matsala. Jama'a, muna gane wannan? Amma dai yanzu muna kira ne ga al'umma, kowa ya je katin zaɓen nan. Kada wanda ya ce zai kawo mun cewa ai mun yi zaɓe ba mu ji daɗi ba. To wannan maganar da muke, an ce maka daɗi muka ji? Eh, to idan da ba namu ba ne yake yi, bala'insa ya fi haka. Ana ganewa ai? Musibar sai ta fi haka. Ai na sha gaya muku cikin karatu cewa a wannan demokaradiyya maganar musulunci ya samu wani abu bai taso ba. Alal akalli ma ya tunkuɗe wa kansa cuta cikin 10, ya tunkuɗe ɗaya ko biyu, saura su same shi. Wannan ba shine abin da ake faɗi ba? Amfanin karatu ai a yi aiki da shi. Wanda baya da katin zaɓe ya je yi. Wannan karan ma za mu yi zaɓe insha Allah. Duk wanda ya san baya da katin zaɓe ya tabbata ya je ya yi katin zaɓen nan da wuri. Muna buƙatar kowa ya yi. Yau saura kwana 2 ko 3 za a rufe. Saura kwana 2 ko 3 za a rufe yin katin zaɓe. Kowa ya tabbata ya je ya yi katin zaɓe. Yadda waɗancan suke wuni, kai ma ka wuni. Kana da aikin yi, su ma suna da aikin yi. Yadda suke haƙura da yunwa da ƙishi, kai ma ka haƙura da yunwa da ƙishi. Domin yunwarsu da ƙishinsu ta banza ce, kai ko yunwarka da ƙishinka ibada ce, inda ka yi don Allah. Jama'a, kowa ya je nemi wannan katin zaɓe. Wannan katin zaɓe, ko mu yadda ko kada mu yadda, ya zama yaƙi. Kuma bayani ya zo cewa jihar Kano da take gaba a wajen kawo ƙuri'u, wannan karan ba haka ba ne, na biyu take. Ashe kaga kenan za mu koma ƙasa, da mu ne a sama. Kuma abin da duniya za ta yi la'akari da shi, idan aka ce 'yan kudu sun fi mu yankan katin zaɓe, sai a ɗauka sun fi mu yawa. Alhali ko ƙaramar hukuma ɗaya tana ma iya fin yankin su gaba ɗaya ma, ƙaramar hukuma guda. To kaji, don haka jama'a, a je a katin zaɓe, maza da mata, a fito da mata su yi katin zaɓe, a fito da 'yan mata, a fito da samari, a san yadda za a yi kowa ya samu. Magana ta biyu, muna kira ga gwamnati da INEC da waɗanda suke da ruwa, na san nan akwai wakilanku da yawa masu ruwa da tsaki. Mu mutanen arewa.
Mu musulmi muna neman alfarma a taimaka mana a ƙara lokaci. Al'umman mu ba su yi katin zaɓe ba, kuma zaɓen nan haƙƙinmu ne a ba mu dama mu yi shi. Tunda kun ce zaɓe haƙƙinmu ne, to ba mu samu dama mun yi katin zaɓe ba, ya za a yi mu yi haƙƙin namu? Don haka muna kira ga gwamnati tun daga kan shugaban ƙasa zuwa ga gwamnoni, muna kira ga shugaban INEC, ka duba yankin nan namu, rikita-rikita da rikici da matsaloli ya hana mu yin katin zaɓe. Muna fatan za a ƙara mana lokaci. Yankunan da suke fama da rikici a tura da tsaro a sa a yi wa mutane katin zaɓe. Mu rikici baya hana mu zaɓe. Dama an ƙirƙiro abin ne, akwai alamun haka, biri ya yi kama da mutum. A zo yankunan mu a ce wannan ba za a sami yin zaɓe ba domin ma'aikatan zaɓe ba za su iya zuwa ba. To inda ba za a iya zuwa ba mu za mu je, ko ba haka ba? Muna da wanda za su sadaukar su je kuma a yi zaɓen da izinin Allah. Don haka muna roƙo, muna neman alfarma a ƙara mana lokaci. Kamar yadda muka yi bayani a cikin hudubobi da dama, katin zaɓe ya wuce a ce lokaci aka bashi. Kamata a ce abu ne da ake permanently ko da yaushe, da ka je kawai za ka je ka yi. Don kullum yara sabbi suna balaga, kullum ana samun wanda ya cika shekara 18, bara bai cika ba amma bana ya cika. Yanzu wani idan aka yi zaɓen nan yana shekara 17, to ana shiga shekara farko ya cika 18. To in akwai inda ake zai je ya yi, domin katin zaɓen yana da mahimmanci wurare da dama. Ana cewa ka kawo voters card. To tunda ana cewa a kawo, muna fatar INEC za ta ƙara mana lokaci. Allah ta'ala ya ba da iko, waɗanda ba su yi ba Allah ya ba su iko su yi. Sannan daga ciki, kamar yadda bayani ya gabata, wannan insha Allahu magana ce gaba, amma tun yanzu muna fara kira ga musamman 'yan takarar shugaban ƙasa, wanda ya san ba zai kai ba, alama ta nuna ba zai kai ba, ya ji tsoron Allah shi karan kansa ya janye. Kada a haifan mana da matsala a ce mu muna da 'yan takara uku zuwa huɗu, waɗancan suna da ɗan takara guda ɗaya. Akwai abin da ba na so in faɗe shi a nan saboda kada saƙo ya kai ma waɗanda ba mu so ya kai musu, amma zan muku jirwaye mai kaman wanka. Waɗanda suke tare da mu a nan da gangan jiki, a addini ba su tare da mu, su ma wancan za su zaɓa don addini ya haɗa su. Sun tabbatar da wannan, kuma mun ji daɗi su yi haka. Waɗancan wanda ake ganin nasu aka taso gaba ana so a zaɓe shi, to masu sallan ciki za su zaɓe shi. Waɗanda ba su sallan ciki sun koma za su taru bayan wancan. Wato wannan karan ƙungiyar kan, in faɗa ƙarara kuji, ƙungiyar kan da ainihin goyon bayan turawa maƙiya Allah, so ake sai an ƙwace mulki a hannun musulmi da suke majority. Kuma ba za a iya karɓe mulkin nan a hannun ba sai ta hanyar zaɓe. Shi yasa idan kun lura, ai akwai wanda ya ce mishi ka zo mu haɗa kai daga nan arewa. Da ko ba haka ba, ya yadda an haɗa kai, ba su ba shi dama a haɗa kan ba, suka ce a'a kai muke so a ɗan takarar mu, kar ka haɗa kai, sai dai idan shi zai maka mataimaki. Yanzu in ba rashin kunya ba, mutumin da ya fito daga Kano a ce shi zai wa inyamuri mataimaki, ina jin akwai nau'in renin wayo a cikin magana. Ana ganewa ai. Amma me ya kamata wannan ya zama darasi ga shi ma wannan musulmin, cewa wannan bai ƙi yadda ya haɗa kai da kai ba sai don ya san suna da ajanda tasu, to kai ma ka dawo ka bi ajandan musulmi. Wannan muna shimfiɗa ne, nan gaba fa za mu yi ƙararrafa, nan gaba za mu yi ƙarara, amma muna kira, mun fi so a ce mutum ya janye don Allah, ya fito ya ce to tun da abin nan addini ake yi, na janye don Allah. Kamar yadda gwamnan Sokoto ya yi a lokacin da ake primary election, mu kaga ya kyauta mana, don da an ji kunya wanda ba musulmin ba shi zai ci zaɓen, amma yana cewa ya sauka, kuma ya sauka wa ɗan uwan nan nashi. Daga nan fa buhital ladhi kafara.
Jama'a, kuna fahimta? Shi yasa tarbiyya addini take da mahimmanci. Tarbiyya ya zama kana iya yin abu don musulunci. To muna roƙon Allah ta'ala ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Musulmin nan Allah ya sa su haɗa kai. To wannan shine ɗan saƙon da muke so mu bayar, kuma saƙonni za su ci gaba da zuwa ta ainihin wuri daban-daban. Allah ya taimake mu. To idan yan uwa ba mance ba, a karatunmu mun tsaya darasi na 62 ko? Darasi na nawa? Na 62. Malam ya ce wa mimma yanbagi an yatarabba alaihi ko ash-shabab muslim, daga cikin abin da ya dace a tarbiyyantar da matasan musulmi a kansa, al-akhdhu bi zahiril kitabi was sunnah, yin riko da alƙur'ani da sunna ƙarara. Abinda aya ta faɗa zahiri a bishi, abinda hadisi ya faɗa zahiri a bishi. Wa rafdi ta'awili alkalami, da yin watsi da tawilin magana, karkatar da magana. Fa zahirul kitabi was sunna, zahirin alƙur'ani da sunna, yajibul qawlu bihi, shi ya dace, shi ya zama wajibi in za ka faɗi ka kawo aya yadda take, idan za ka faɗi ka kawo hadisi a yadda yake. Wal masiru ilaihi, zahirin alƙur'ani, zahirin hadisi shi ya kamata a tafi a kai, hatta ya dulla dalilu ala anna zahira ghaira murad, har sai in an samu wani dalili wanda ke gwada ba zahirin ake nufi ba. Wato duk hadisin da ya zo, yadda annabi ya faɗi maganar zahirinta haka ya kamata a riƙe ta ya aiki da ita, kada wanda ya juyar da magana. Kun fahimci magana? Idan aya ta zo, yadda Allah ya faɗi wannan ayar haka nan ya kamata a ɗauki ayar a yi aiki da ita a haka. Sai ko idan an samu wani dalili da ke gwada cewa abin da aka faɗa a lafazi a wajen ma'ana ba shi ake nufi ba. Ba zan so in daɗe a nan in ta kawo misalai ba, kwa je ku dubi misalai da kanku. Amma ga ƙwara ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusukun, zagin musulmi fasikanci ne. Sai ce wa qitaluhu kufurun, yaƙarsa kafirci ne. Idan aka ɗauki zahiri, yaƙarsa me? Kafirci ne. Amma me ake nufi? Yaƙar musulmi butulci ne. Kun gane magana? Idan aka ce faɗa da musulmi kafirci ne, ai kafirai suna da yawa. Ce nan waye bai taɓa faɗa da musulmi ba? Eh, waye bai taɓa yaƙan wani ba? Yaƙi nan ko da makami ko da wace hanya, in kana yaƙar ɗan uwanka musulmi, qitaluhu kufrun. Me ake nufi? Wato yaƙar musulmi butulcewa Allah ne. Duk wanda ya tsaya tsayin daka yana ta yaƙi da musulmi, yanzu yana butulcewa Allah ne, yana wa Allah tawaye, domin Allah ya yi kira a haɗa kai. Ko kai sai ka ƙi haɗa kai ka koma yaƙar ɗan uwanka musulmi, to yanzu ka zama butulu. An gane magana? To suna da yawa irin wannan hadisan. Akwai ayoyi da dama da suke ainihin nuna ka za ga an zo da magana ga yadda take, to amma in ka koma za a ce maka ga abin da ake nufi. Jama'a, muna gane wannan? Ga abin da ake nufi. To sai malamai su bayani. Amma in ba haka aka samu ba, irin wannan bayanin daga malamai suka ce ainihin abin ɗinsa ana nufin butulci, to kai ba za ka zo rana tsaka ba ka canja aya, ka canja hadisi, kai tawili na magana. Ba a yi. Masu yin wannan wasu mutane ne da ke da wata muguwar aƙida saɓanin aƙidar manzon Allah. Qala Shaykhul Islam, dattijan musulunci, al-Imam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ce lafzu ta'wili, lafazi na tawili da ka jana cewa ta'wil, kada sara bi sababi ta'addudil istilahati, saboda yawan istilahat, fassarori, ma'anoni, ya zama lahu thalathatu ma'anin, dole a bashi ma'ana guda uku daban-daban. Da idan aka ce ta'wili magana ɗaya ce, an san me ta'wil. To amma yau da gobe sai ta'wil ya koma yana da ma'ana guda uku a tashin farko.
Ga ma'anar za mu ji a gurguje, tunda ai duk misali ne aka kawo ko? Me yasa ake kawo mana wannan misalin? Ana so ka gina matasa akan me? Akan yin riko da zahirin Qur'ani. Jama'a ana gane wannan ai? Riko da me? Zahirin Alqur'ani. Idan Alqur'ani ya ce kaza to kaza ne. Eh, in ya ce eh, eh ne. In Alqur'ani ya ce a'a, a'a ne. Jama'a ko muna fahimtar wannan? Dan akwai wasu ayoyi da za ga mutum ya zo na musu ta'awili. Misali, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Na sha karanta mana wannan ko? Wai wannan aya tana nufin maulidi, da haka ake taruwa na me? Idan da wannan ayan maulidi take nufi, wa zai fara maulidi? Manzan Allah ko? Yadda aka rawaito alwala ƙarara, aka rawaito aikin hajjin annabi ƙarara, aka rawaito rabon zakka da sauran ayyuka da ibada da azumi, ya kamata a ce yau ga annabi yana bukin maulidi irin wanda ake yanzu, ko ba haka ba? In dai wannan ayar da ake kawowa qul bi fadlillahi tana nufin maulidi, to annabi ya fi kowa bin dokar Allah. Ana ganewa ai? Annabi ya fi kowa bin addini, da shi zai kira jama'a a yi maulidi ya nuna wa mutane mahimmanci, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mutane mahimmancin aikin hajji, ya ce khudhu anni manasikakum, kuma ya koya wa mutane a aikace, sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallan ma ya gwada mutane farilla, ya gwada musu mahimmancin tahajjudi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dalilin da aka gane wannan tahajjudin ake nufi da tarawihi saboda annabi ya yi irin wannan sallar daren. Jama'a muna gane wannan? Ashe annabi ya gwada wa mabiyansa sallah a aikace ta farilla, ya gwada musu sallah a aikace ta nafila, amma ba wanda zai kawo maka hadisi ko kwara ɗaya annabi ya kira an yi taron maulidi. To kuma wannan ayar an saukan mai tun a Makka. Kenan annabi bai gane ayar ba ne? Kai ka gane? Ko ku a'a ya gane ya bin Allah? Subhanallah. Kai ne ka zo yau zaka bi Allah. Ashe kawo wannan ayar a matsayin hujjan maulidi to hujja ce ta mara hujja. To amma idan aka tara jahilai da 'yan inna rididi, ko da larabci aka yi, to cewa za su yi Allahu akbar. Ƙwarai kuwa. Eh? Ko larabci aka yi ba aya ba, bare kuma ga aya, ai sai ka bara. Jama'a muna gane wannan? To yanzu kai ana so ka gina ɗalibanka matasa akan abin da ya zo a Alƙur'ani, a bashi yadda Allah ya bashi kuma abin da ake nufi. Jama'a muna gane wannan? Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, to fa kafirun din kafirun din ne. La a'budu ma ta'buduna, haka yake yadda Allah ya faɗe shi, ba wanda zai iya kawo ta fassara tashi mai sassauci don a zauna lafiya a ganinsa. An fahimta ai? A ganinsa. Eh, a ganinsa. Ko Allah ta'ala ya kawo wani hukunci cikin Ƙur'ani, mutum ya ce ai ba haka ake nufi ba. Wanda aka sani da irin wannan halin sai Yahudawa da ainihin Nasara, su ne Kirista. Idan aka ce za a yanke hannun wanda ya sata, su ce a'a, proverb ake nufi, kai baka fahimta ba ne. An gane ai? Su suke haka, amma mu musulmi ba mu haka. Abinda Allah ya faɗa yadda yake haka yake. Jama'a muna fahimta? To haka ake so ka gina ainihin ɗalibanka. To Ibn Taymiyya yake cewa wannan ta'awili yana da ma'ana guda uku. Ahaduha, ɗaya daga ciki, an yura da bi ta'awili haqiqatu ma ya'ulu ilaihi al-kalam. Abinda ake nufi da tawili, asalin magana, asalin abin, asalin magana da lafazi ke koma kanta shine tawili, asalin fassara ko asalin ma'ana. Ana ganewa? Asalin ma'ana shine wato tawili. Idan aka ce wane yi mana tawilin aya kaza, sai ka tashi ka faɗi asalin ma'anarta. An fahimta ai? Asalin ma'anar da lafazin ke koma akai. Eh, ko da ko ana gan lafazin larabcin akwai alfazu cikin Alƙur'ani, idan aka zo fassara sai a kawo wani lafazin daban. Misali, kana karanta tafsiru abin nan Ibnu Kathir, kai duka ma cikin tafasiru, idan aka ce kaza sai a ce ai kaza ake nufi. Kaga larabci ya fassara mai Larabci, saboda larabci yana da mai adadin, wato yana da yalwai abin nan, me yake kalmomi, sai a ɗauko wata kalma wanda za ka gane me ake nufi. Wannan yana nan cikin Alkur'ani da yawa, inda kana bin tafasiru ainihin zaka gani. To haqiqatu ma ya'ulu ilaihi kalam wa in wafaqa zahiruhu, ko da yayi daidai da zahirinsa. Idan zahirin ka zaka ce to shine tawili. Idan kuma lafazin da aka kawo bai fito fili ba, sai da aka kawo haƙiƙanin abin da yake nufi ba tare da an canja ba, har yanzu yana nufin me? Yana nan akan ainihin tawili. Wa hadha huwa al-ma'ana alladhi yuradu bi lafzi ta'wil fil kitabi was sunna. Duk inda kaji an ce tawili, ana nufin tawili, ana nufin ma'ana. Amma gaskiya a yanayin mu yanzu da kaji an yi magana tawili, abin da ake so a gaya maka me? Shi tawili kawai yake yi ko tawili da ana jingina mutum zuwa ga abin da baya da kyau. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah da ya ce, ana magana da ainihin kafirai waɗanda suka ƙeƙashe suka ƙi bin Allah. Hal yanzuruna illa ta'wilahu, shin akwai abin da suke jira face faruwar abin da Allah ya tsawatar musu zai faru? Ta'wilahu, faruwar, wuqu'ahu kenan. Kaga kalmar wuqu'u ta fassara ta'wilu. Hal yanzuruna illa wuqu'ahu, ba abin da suke jira, suna zaman jiran faruwar abin da Allah ya ce musu zai faru ne. Ana gane wannan? Kaga ba ma'ana aka canja ba. Hal yanzuruna illa ta'wilahu, sai ya ce yawma yati ta'wiluhu, ranar da afkuwar za ta zo, abin da wato wuqu'u ma akbara, ranar da afkuwar abin da Allah ya ba da labari ya zo cewa in ba a daina kaza ba kaza zai faru. To fa ba suna zama ba ne face jiran abin da Allah ya ce musu zai faru. To radda zai zo ya faru, ya qulu alladhina nasuhu, waɗanda suka yi watsi da waccan magana ta Allah, nan nasuhu ba suka manta ba, waɗanda suka yi watsi da maganar Allah min qabalu da can, za su ce kada ja'at rusulu rabbina bil haqq, abin da manzannin Ubangijinmu suka zo da shi gaskiya ne. Haƙiƙa Allah ya turo 'yan wa'azi kuma sun yi wa'azi kuma sun faɗa mana gaskiya cewa akwai ranar da duniyan nan za ta tashi. Sun faɗa mana gaskiya akwai ranar da za a shiga kabari. Sun faɗa mana gaskiya akwai ranar da za a yi kaza. Kenan manzanni sun zo. Ina ne? Wa minhu qawlu Aisha radiyallahu anha, akwai zancen Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi. Annabi yana, tana fassara mana wancan kenan ko, annabi yana yawan faɗi a cikin ruku'unsa da sujadarsa, subhanaka allahumma rabbana wa lakal hamd. Ruku'u ko, subhanaka allahumma rabbana wa lakal hamd, allahumma ghafirli. Haka annabi yake faɗi a cikin ruku'u. Tace ya ta'awwalul qur'an, ya ta'awwalul qur'an. Me ake nufi da ya ta'awwalul qur'an? Ya ce subhanaka allahumma, sarki ya tabbata ga Allah. Yanzu mai annabi yayi? Annabi ya yi tasbihi, haka ne? Sai mu je gaba. Walakal hamd, annabi ya yi me? Ya yi tahmidi. Wa qul alhamdulillah, haka ne? Sai wannan nan ƙarshen suratul Isra, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull wa kabbirhu takbira, wa kabbirhu takbira. Sannan kuma wa qul alhamd, alhamdulillah kenan ko, wasabbih binna wasabbih bihamdi rabbika. Kaga tasbihi ko? Idan za mu yi ta kawo ayoyi nan, kowa zai kawo ayoyi. Annabi yana yin tasbihi a cikin ruku'u, annabi yana yin tahmidi a cikin ruku'u, yana yin addu'a rabbi gafirli, haka ne ko, Allahumma gafirli. Ta ce ya ta'awwalul qur'an, yana bin alqur'ani ko, yana fito da ma'anar qur'ani, yana bin ma'ana, yana aikata abin da Allah ya sa shi yayi. Kenan ma'anar ta'wili shine bin abu yadda yake. Annabi yana bin qur'ani yadda yake. Yadda qur'ani ya ce tasbihi, yana bi yayi tasbihin. Yadda qur'ani ya ce tahmidi, yana bin qur'ani ya tahmidi. Yadda alqur'ani ya ce takbiri, yana bin alqur'ani ya yi takbiri. Ina ga wannan aya fili yake ko? Wato yana yin abin da Allah ya umarce shi da shi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wa thani, ma'ana ta tawili na biyu, yurad Bi lafzi tawil at-tafsir. In aka ce tawili ana nufin fassara. Wa hadha al-istilah, shi ko irin wannan istilahi ko wa hadha al-istilahu kathirun min al-mufassirin, shine ma'ana ko abin da su malaman tafsiri suka ɗauka shine ma'anarsa. Wa li hadha qala Mujahid, Mujahid Imamu ahli tafsir. In san waye Mujahid? In dai kana bin tafsirai za a ce qala Mujahid, ya ce inna rasikhina fil ilmi, kafaffu, girkakku, an gane, girkakku a ilimi, waɗanda suka girku a karatu, suka daku. An gane wannan? Wannan ba sai na yi dogon magana ba. Yana daga cikin matsalar da yanzu samun arrasikhuna fil ilmi yake da wahala. Akwai malamai bajaja, ai kaga malaman yanzu sun fi malaman da yawa. Malaman yanzu ba yawan malamai barkatai, malaman riga, malaman kaza, duk ba akwai ba yanzu. Malamai ga su kowa malam, amma arrasikhuna fil ilmi su ne suka yi karanci, girkakku a ilimi, waɗanda suka yi karatu da gaske. Yanzu fa mutum zai zo a kira shi sheik, fadilatu sheik almarhum almubajjal kaza kaza, ai ta ƙarya a kansa, kuma yana ji ƙarya yake, ya sani shi din ba haka ba ne, kuma ya sani, amma dama girma yake nema, ko ba haka ba? Sai riƙa jin daɗi da kaji ana yabanka kana jin daɗi, mala an samu matsala. Annabi da an yabe shi, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulu waj'alni khairan mimma yazunnun. In kai mabiyin annabi ne ga halinka, in kuma zuciyarka ke bi to ka je ku ƙara ta kai da zuciyarka. An gane magana? Shi yasa aka yi ƙoƙari aka kashe karatun zaure. Aka kashe mai karatun zaure. Da wani zai je karatun zaure shekara 30 yana karatu a zaure, idan aka samu ɗan sanawiya sai a ɗauki ɗan sanawiya aiki a bar wannan, alhali ga malam ga jahili. An fahimta ai? Jahili bi ma'anar kalima. Dan yana da wahala a fara littafi a makarantar nizamiya a gama shi. Kafin a gama ka tsallaka wani aji, kana zuwa can wasu sabbi za a ce ga littafan da za ku yi, kuma tun daga ƙasa har jami'a. An fahimta ai? Abinda baka karanta shi ka gane ba, abinda ake cewa kai ka zama rasihi a kan shi shine abinda ka gane kana iya karantar da shi yadda ya kamata. Kun fahimci magana jama'a? Wannan magana fa ina faɗin ta ne ko da ba za ta yi daɗi ba. Kun san ban damu da magana sai ta yi daɗi ba. Abinda muka damu da shi a wannan majalisi shine mu gane inda muke kuskure, kuma kuskure muke. An fahimta ai? Da muna magana da wani shugaban Ahlus sunna ne a can ƙasa Ivory Coast. A can Ivory Coast. Yana so ya magana abin da muke magana. Ce waɗannan gaskiya da kake faɗi a Najeriya, kuna fahimta? A kan mu Ahlus sunna, mu abin yana mana daɗi don ciwo ne da ya shafe mu ake gaya mana. Maimakon a zo a yabe mu. Yana fa wata ƙasa karatun ya kai gare shi. Jama'a muna gane wannan? A zo a gaya mana cewa ba mu da kirki fa, mu gyara halinmu. Sai wani ya ce an zage mu. Ko? Ba haka muke faɗi ba? Allah shiga ta malam ɗan lokacin da yanzu ga Malam Hassan zaune. Iya lokacin da yake samu ya je makaranta can gida. Akwai wanda zai zo risala yau ya fara risala. Wani ya kai tsakiya, wani ya kai shafi 4, sai ga mutum 10 ko fiye da haka duk suna yin risala. Yanzu wanda aka fara risala shi ya sauke ta. Sannan ana wani yau ya fara, radda ka sauke ran wani ya fara, ana maimaita maka ko? Wani kuma ya kai tsakiya ana ƙara maimaita maka ko? Za ka samu wannan abun ka iya shi gigir. Haka ne ko ba haka ba? Ka iya shi gigir. To duk abin da aka yi haka littafai ai ta maimaita su da kai. A haɗa ka da wanda bai kai littafi bango da bango ba ka tsallaka shi ajin gaba, can ma ya je an fara ka tsallaka shi ajin gaba. To so ake a kashe zaure a gina can. To malam ya yi karatun zaure bai da aikin yi, dole shi ma ya koma can ya samo takarda da ya samu aikin yi. To kuma sadda zai je nemo takarda, duk wanda ya samu takarda ya zama dakta ko ya zama wani mai digirori a hannu, wallahi sai idan Allah ya taimake shi zai iya zama gaban mai zaure karatu. Zai ga cewa shi dakta ne, wannan kuma ba dakta ba ne. Kuna ganewa? Ni fa ina karatun nan ne, karatun tsira muke, tarbiyya muka ce muna yi. Shi ya zama dakta, kuma da zai zo ya wani abu sai ka gane cewa dai kawai takardar ce. An fahimta ai?
Takardar ce ba kowa ɗin ba ne ya kai inda ake magana, amma kuma takardar ta hana shi zama gaban wannan karatun, ya zo ya zauna gaban wani karatu. Ana samun wanda suke jin tsoron Allah, suna karatun su ne don Allah, sun je sun yi takarda amma sun gane cewa takarda ta neman abinci ce, yunwa ce ta sa ya je yi, ko ba haka ba? Amma ilimi ga inda ake yin sa. Akwai masu tsoron Allah. Takarda yunwa ce, duk wanda yunwa ta buge shi in ka ga ya faɗa sa'a wahida, akwai wannan ba yunwa ta kai shi, da ya ƙoshi zai bari. Amma karatu na ina? Yana zaure. Na ake samun arrasikhuna fil ilmi, kafaffu a ilimi sai a nan. Akwai wani malami na ya rasu, Allah ya gabata masa, ina jin na yi magana sa a mimbarin nan, shine na'ibin Sheikh Dahiru Bauchi ne, a hannunsu muka fara karatun addini. Malami ne dan ɗariƙa. Idan ya zo ya kafa zaure yana koyar da littafai, sai kaga 'yan izala sun fi yawa. A to kai kaza kakka je kai karatu, ka zauna da jahilci, ka tsaya kana cewa su ne jahilai. Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. 'Yan ɗariƙa suna karatu, dan kana dan izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce, amma karatu kai ka san mai karatu ne. Haka zai zo ya zauna ya gida, kana karanta askari yana ma gyara, kana karanta mudawwana yana maka gyara, ce duba bakin nan da kyau. An gane ai? To kaji, kai kake karantawa da littafi kuru-kuru, shi kuma yana ma gyara. Yanzu ba ta fassara ba, tun a bakin kana jan bakin yana jan ka. Yanzu don Allah kai ne malam ko wannan? Saboda Allah. To kaji, yanzu wani bai jin daɗi an ce ɗan ɗariƙa. To kuma gaskiya guda ɗaya ce ko? Haka nan malumanmu na allo, malam wani ya wa ƙur'ani hadda ta gaske, ba hadda neman kuɗi ba ta musabaka, a'a hadda neman ƙur'ani. Kasa akwai hadda neman kuɗi. Ƙur'anin ya haddace, ya haddatu. Idan aka zo wata kalma sai ya tsaya ce maka 10 ne, in aka wuce wata kalma ya ce 15 ne, in aka wuce ce guda kaza ne, in aka wuce kaza ce guda kaza ne. Haka ya san ƙur'ani. Ka fi shi tajwidi da zaƙin murya, amma dai in kuka shiga cikin ruwan zai batar da kai. Ana ganewa ai. Na yadda a ce iyayenmu gwanaye alarammomi masu makarantar allo, na yadda a ce ba su da tajwidi mafi yawa, na yadda. Kuma na yadda a ce yanayin karatunsu ana samun kurakurai, duk na yadda. Amma abin da ba zan yadda da shi ba, a ce malaman allo an fi su hadda, zaunan na hadda, girkakke hadda, hadda ta gaske, har yanzu tana makaranta allo. Kuma ko yanzu idan da za a shawarce ni kuma tsari zai zama muna da ƙarfin mu yi tsari, to za a koma yin hadda da allo ne. A rubuta wa yaro ko in rubuta da kansa, tun yana rubutun ɗaya ya sama ɗaya ya ƙasa, wata ran zai koma rubutun ya miƙe daidai yau da gobe. To kaji, ya tsaya ya haddace da kyau. Waɗanda aka ba da labari suna yin wannan su ne su Malam Suraka, suna nan a Kura ko Malam Kura. Karatun allon yaro zai yi kuma ya hadda lafiyayya amma da tajwidi, tunda shi ma ɗan musabakan ne, ga allo ga tajwidi. Abinda muke so iyayenmu gwanaye su sako su karɓi ilimin tajwidi. Ba ƙur'anin su za a ƙwace ba, gyara ne ka bambanta wannan harafi da wannan ka iya fitar da lafazi, nan ne gyaran su yake. Amma fa hadda suna hadda. Ina faɗin abin nan ka zo ka ce to sai a ki faɗin gaskiya dan kai. Haba mala. Ai da zan samu dama ni duk wa'azi na kan izala zai kare. To so nake mu gyaru. Ko ku ba mu so mu gyaru? Ko ku mu zauna mu ta magana akan wasu, mu tsarkakakku ne. Mu gaya wa kanmu gaskiya, inda muke daidai mu daure, inda ba mu daidai mu gyara. To wannan kalma da shi Imam Mujahid ya ce inna rasikhina fil ilmi, kafaffu a ilimi. Ina so ne ku fahimci ar-rasikhina, wato malaman gaske. An fahimci magana? Malaman gaske ya alamuna ta'wilal mutashabihi, su sun san fassaran Almutashabih, wanda ya kama da juna. An gane ko? Sun san fassara. Fa innahu arada bi zalika tafsiruhu, yana nufin sun san fassararsa, wa bayanuhu wa ma'ani, sun san bayaninsa, sun san ma'anarsa. Wa hadha, kaga wannan mimma ya alamuhu rasikhun, abu ne wanda masana ilimi sun sani. Shi yasa za ka ga mutum ya sauke Qur'ani kuma ya sauke fassarar Qur'ani. In ka ce kaza zalika alkitabu la raiba fihi, sai ce maka ai la shakka fihi, hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi ko wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Har da an zo da wata kalma mai wahala sai ya kawo kalma ya fassara. Bayan gama hadda ne kuma ya zo ya wannan hadda. Eh, ai wanda ya riga ka bacci. Ciyaman, yau karatun ba daɗi. Eh, ato wannan abubuwa da muke gani, malam, in na je gida na zauna na ga wani lokaci ba sai na yi bacci ma in ina gida, sai in ji ana kiran sallah 10 dare. Akwai ran da muka sallama sallah 10 da ɗan wani abu, sai ikon Allah. Kuma 'yan unguwanni nesa, karatun nan na asuba yi ake, ba a bari. To yanzu duk inda ka san zaure, yanzu ka ɗauki Zaria, malam, Turawa sun yi rubuce-rubuce akan yankin Zaria saboda ba da ilimin zaure. Daga cikin abin da ya girgiza Turawa da suka zo suka tadda mu da ilimin zaure, yaƙanmu suka yi, suka raba mu da zaure. Yanzu wannan taron da za a daure a ce a riƙa yin littafi uku, ƙawa'idi da akhdari da ishmawi, a sanya su a yi, a sake zuwa a kai su ƙarshe, a kawo su ƙarshe. Kuma ba laifi a ce wane yau kai karantar da mu, sai mun yadda ka iya. Idan muka gama iya nan sai mu ɗauki wanda ya iya sai mu kai shi kuma ya je ya buɗe a can. Iya makaranta ce kawai ta ƙawa'idi da ahlari da ishmawi, abin da ya iya kenan ya zo na koyarwa. Malam, idan aka samu al'umma suka yi haka sai kaga cewa al'umma ta farfaɗo. Mu yanzu ko ga mu ba mu yi ƙawa'idin ba, ba mu yi ahalarin ba, ba mu yi ishmawin ba, tsalle-tsallen kuma ga nan ba a daina. Kuma idan an faɗa cewa jama'a inda muke zuwa ɗin nan rami ne kan mu afka, sai kuma ka zama abokin faɗa. Allah gyara zukatanmu. Wa thalithu, na uku, an yurada bi lafzi ta'wili, wasu suna ɗaukar lafazin ta'wili ma'anarsa ko kuma abin da ake nufi da tawili sarful lafzi an zahirihi, juyar da lafazi daga gaskiya abin da ya nuna, allazi yadullu alaihi, abin da ya nuni akai, ila ma'anan akhar, zuwa ga wata ma'anar ta daban, marjuhun, wadda ake sa rai, wanda ya katarinu bizalika, ya iya yin daidai da wannan ko ya iya ɗaukar wannan. Fala yakunu ma'anar lafz muwafiqun li dalalati zahirihi, dan haka sai ma'anar lafazin ba zai zama daidai da zahirin abin da aka karanta ba. Wa hadha huwa ma'anar ta'wil inda al-mutaakhirin, wannan shine ma'anar ta'wili a wajen malaman yan baya baya, wato wanda suka zo daga baya. Wa tasmiyatu hadha ta'wili lam yakun fi urfi salaf, wannan tawilin da ake magana tawili a wajen salafus salih ba su san a ce wai irin wannan tawilin ba a ɗauke ma'ana daga da an ce tawili kawai salafus salih sun ɗauka fassara kake nufi, kamar yadda Imam Mujahid ya magana. Da ka ce tawili daga baya ne aka gane ashe tawili ɗauke ma'ana ne, wato ɗauke lafazi ne a kawo mai sabuwar ma'ana. Daga baya wannan ilimin ya zo, amma da farko da ka ce wane yana ta'awilin Qur'ani, bi ma'ana wane na fassara Qur'ani kenan. Na ɗaya da na biyu su aka sani lokacin magabata, lokacin salafu salih. Wannan ma'ana ta ɗaya da ma'ana ta biyun nan su aka sani. Yanzu kuma an samu ma'ana cikon ta uku, ita ce ma'anar ɗauke lafazi daga ma'anar saka cokat a kai shi zuwa ga wata ma'anar da ba haka abin yake ba. Wa qala fi mawdi'in akhar, wani wuri ya ce wa tariqatu ta'wil tariqatul mutakallimin. Irin wannan hanya ta ta'wili na ɗauke ma'ana ta gaskiya daga abin da Allah ya faɗi zuwa ga wata ma'ana, to wannan an samo shi ne minal jahamiyya ko minal mutakallimina, hanya ce ta al mutakallimina minal jahamiyya. Suwaye al jahamiyya? Suwaye jahamiyya? Wanda ya sani ya daga hannu ya gaya mana. A matsayinka na Ahlus sunna, suwaye jahamiyya? Sune suwaye mu'tazilawa da sauransu?
Yawwa.
Jahmiyawa su ne wanda suke bin Jaham bin Safwan.
Yawwa, shine jagoransu Jahm ibn Safwan. Mu'tazilawa ba? Mabiya Sayyidina Ali. To ƙoƙari ne, amma mabiya Sayyidina Ali aslan kafin abubuwa su canja akan sunna suke, don su ne sahabbai a dunkule. Me ake nufi? Su dai Jahamawa suna da aƙida ta nafiyu sifati. Za gane su. Duk wata siffa da Allah ya yi wa kansa, misali idan Allah ya siffanta kansa yana da hannu, sai su ce haske ake nufi. Yadullahi fawqa aidihim ay nurullahi fawqa aidihim, a fassara su ba. Ana gane wannan ai. Kaga yanzu a canja ma'ana ne wannan. Sai su ce haske ake nufi. To suna kore ainihin siffofi. Daga ciki aƙida ce ta Mu'tazilawa da Jahamawa, Alƙur'ani halitta Allah ne. Alƙur'ani menene? Halitta Allah ne a faɗarsu. Wani zai ce gaskiya ne mana, ko? Nan fa ana rubta mutane da yawa. Ba gaskiya ba ne. Ƙur'ani ba halitta Allah ba ne, magana Allah ne. Alƙur'ani ba halitta Allah ba ne, magana Allah ne. Yanzu wannan magana da nake yi halitta ce. Allah ya halitta min magana, kuma gashi ina magana. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ko ba haka ba? Allah ya halice ku da abin da kuke aikatawa. Allah ya yi ni kuma shi ya magana ta. Daga ciki ma akwai kurma ko bebe wanda shi Allah bai halitta masa magana ba, kuma ba wanda ya isa ya sa ya magana. Idan ka ce magana Allah halitta ce, kenan wani ɓangare na Allah halitta shi akai. Ko ba ka ba? An halicci magana Allah, to nan ne matsala take. In ko an samu halitta Allah, akwai wanda ya riga Allah zuwa har ya halicci wani abu daga, kaga an tafi ina bata. Ban so in shiga saboda magana ce mara kyau. Mun gane wannan ai. Da haka suna da irin wannan aƙida. Sannan suna inkarin ba za a ga Allah ba a lahira, ranar tashin alkiyama. Ba ya tabbata za a ga Allah ba, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha, ya ce yana ba Allah za a gani ba. Kuma muna gane wannan. To wannan shi kuma karatu ne mai zaman kansa. Wa atba'uhum, da masu irin wannan fahimta. Inna ma qalahu, abin da ya faɗa, lahu ta'wilatun mukhalifun lima dalla alaihi lafz. Bi ma'ana abubuwan da suke faɗi irin wancan na maganar sifa, to dai yana da tawili da ya saba wa zahirin lafazi. Istawa alal arshi, sai su kawo wata ma'ana. Ba na so ina kawo abubuwan da kai zama dan nakan ƙirga shi batar da mutane ko kuma magana mara daɗi. In babin karatu ne to za a ainihin kawo misalai za ka ji. Jama'a muna gane wannan. Misali an zo an ce darasi ake yi, amma wani abin da zai fita kuma sai a ce wani ma yana iya yanke daidai gurin ya ce mun ce kaza. Ko ba na yi ba? Ce kun ji abin da suka faɗa, ka ji su. Kai, subhanallahi. Wa huwa wa in kana lam yubayyin muraduhu, ko da bai faɗi abin da ko manufarsa ba, wala bayyana alhaq alladhi yajibu i'tiqaduhu, bai yi bayanin gaskiyar da ya kamata mutum ya kudure ba, to dai fakana maqsuduhu hadha anna hadha yakunu sababan lil bahthi bil aqli. Manufar mai waccan fassara irin masu kore cewa hannun Allah haske ne kaza kaza ne, to dai suna da wani makasudi. Dalili shine mutum ya koma yana sa hankali. Idan yanzu an kore wa Allah hannu, to yanzu hankali zai shigo. Kuma mun yi wannan magana a baya. Idan misali Allah ya ce, ina ne Allah ya magana hannu cikin Qur'ani? Inna yadullahi, banda wannan a kawo wata nake so. Inda Allah ya magana hannu, yadullahi. To dai da sauran ayoyi da Allah ya magana, idan aka ce Allah ba hannu gare ba, dama ai mu ba mu ce Allah yana da hannu irin haka ba. Mun faɗa haka? A'a. Amma ya ce yana da hannu. To iya ilimin mu shine Allah yana da hannu. Annabi ya ce wakilta yadaihi yaminu, hannayen Allah guda biyu ne kuma dukansu dama ne. Kaga Allah yana da hannu kuma hannun guda biyu, kuma hannayen gaba ɗayansu menene? Dama ne. Bal ya dahu da sauran dalilai. To yanzu idan aka ce nan ba hannu ake nufi ba, haske ake nufi, to yanzu an fara buɗewa hankali ƙofa ya shigo. Wato maganar da Allah ya ce yana da hannu, hankali ba zai ɗauka ba a faɗar su fa. To tunda hankali ba zai ɗauka ba, A aje maganar Allah a zo a sa hankali ya kawo abin da ya dace. Jama'a muna gane wannan? To kaga nan ai an samu wani aiki. Yake cewa hatta ya alaman nas ko alhaqa bi uqulim, ta yadda mutane za su gano gaskiya da wato ainihin hankula. Wa yajtahidu fi ta'wili alfazihi ila ma yuwafiqu qawlahum li yusabu ala dhalika. Sukan yi ƙoƙari wajen kawo ta'awilin lafazin Qur'ani zuwa ga abin da zai dace da maganar su don su samu lada ko su samu abin da suke nema a kai. Falam yakun qasduhu lahumul bayan. Idan ka ji suna kawo wannan irin tawilin na canja lafazi zuwa ga wata ma'ana daban, ba manufarsu su yi mutane bayani ba, wal hidaya ba suna nufin shiryatar da mutane ba, wal irshad ba suna nufin nunar da mutane ba, wat ta'alim ko ba mutane ilimi, bal qasduhu, duk wanda kaga yana kawo irin wannan manufar tashi dai, at-ta'miyatu wat talbisu. Menene at-ta'miyatu wat talbis? Makantar da mutane da kuma jagwalgwala wa mutane abin da ya kamata. Ban so in abin nan musamman, amma dai ala ayi hal, ka je ka karanta littafai, daga ciki akwai Talbis Iblis din, akwai me Talbis Iblis da sauran littafai. Wato wani abin sai i buga ma kai. Wallahi idan wani ba mu'tazili ya zauna yayi bayani yayi bayani, sai kaga kana nema ka tashi daga gaskiya ka koma maganar shi, saboda bala'in ilimi da balaga da nahau, saboda sun san karatu. Don haka sai ce maka ai kaza, in ya kwana ya kwana ya kwana, wannan aya kaza ake nufi, ya je ya dawo ya je ya dawo, sai mu ce kaman fa haka ne. To idan ba ya da jari sai isa ki gaskiya ya koma kan me ya samu me shubuha. Shi yasa ba komi ake zuwa a gaya wa taron jama'a haka ba, saboda wanda ka faɗa mai sai ya ruɗe, tunda bai da jarin da zai, ko bai da rariya ko da zai tace wannan abin da ake faɗi. Mafi yawan masu kawo irin wannan tawilin, yanzu kun ga in ba ku misalin da ake ta jayayya da ake yi, istawa alal arshi, arrahmanu alal arshi istawa. Abinda wani yake faɗa cikin waɗannan matasan cewa fa al'arshin Allah wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, al'arshin Allah ya fi girman me? Ya fi girman sammai. To shi kuma Allah yana bisa al'arshi. To tunda Allah yana bisa al'arshi, abin da yake so ya faɗa kenan, Allah ya fi kursiyun girma. Kuna ganewa? Allah ya fi, kamar dai yanzu yana so ya ce Allah jiki ne. Eh, ko ba haka ba? Allah ya fi kursiyun girma. Don haka tunda ya fi kursiyun girma, kuma kursiyun ba zai iya shigowa duniya ba, kenan a hankalce Allah kuma ya fi kursiyun girma, ya za a iya shigo duniya? Kaga wannan magana ai faɗinta ma haɗari ne ga wanda bai san addini, sai i ruɗe. Malam, wani abun fa sallamawa ake, sallamawa ake kawai. Wato fahimtar ya abin yake ma ba za ka yi fahimta ba. Malam, cewa fa aka yi an yi tafiya da annabi, tafiyar da ake wata 3, dubun dubatan kilometers daga Makka zuwa ina? Zuwa Baitul Maqdisi. Aka tara annaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su sallah, aka yi hidima a wurin. Ba fa haka nan aka yi, a an yi abubuwa a daren, kuma aka sake ɗagawa da annabi sama, aka wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, har aka je ta bakwai, har aka je fadar Ubangiji. Mala'ika Jibrilu ya tsaye ce mu je, ce a'a, daga nan in na wuce narkewa zan yi. Ka karanta littafin da ake ce ma'alamul mala'ika. Ya ce daga nan ina wucewa zan narke, tunda Allah ya baka izini kai ka shiga. Ba nan ne magana ta taso tsakanin sahabbai, annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Wasu suka ce ya ga Allah, kamar yadda mai tafsiru ayatul aqida ya faɗa na Imamu Sabuni, ya ga Allah ko bai ga Allah ba, aka dai kawo maganganu, wannan ba su nake so in shiga ba. Yanzu don Allah in ba imani ba, ya za ka yarda da wannan labarin? Kaga ai sallamawa muka yi. Malam, hankalinmu bai kama komi ba, sallamawa muka yi. Saboda waye ba da labari? As-sadiqul masduqu, shi ba da labari. Da Allah ya tashi kawo labarin sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Nan labarin ya tsaya.
Hadisi ne bayanin yadda tafiyar take. Riwaya tana nan cikin Musnad na Imamu Ahmad da sauran littafai da abubuwan da ya faru. Kuma idan annabi ya je sama ta ɗaya sai ya tadda wasu annabawa, sai su tsaya ma su yi magana duk fa a daren. In ya je wata saman ya sake gamuwa da wasu annabawa a tsaya a yi magana. Haka har ya wuce su gaba ɗaya ko? Yanzu in ba sallamawa ba za ka yadda da wannan? Kaga sai me? Sallamawa, sai imani. Mun yadda tunda ya ba da labari, annabi ya ba da labari. Su kansu kafirai sun sakankance yau dai sun samu damar ƙura annabi, ko wanda ya yarda da annabi ma yau zai karyata shi. Ana gane wannan ai? Ce Abubakar zo, kai ne mai cewa abokinka mai gaskiya ne, to yau zo ka ji kuma irin wanda ya shillo. Kaji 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 abin da ya faɗa. Sai ce in dai ya tabbata annabi ya faɗa, inni la usaddiquhu bi ab'ad min zalika. Ko ya wuce haka ni zan yadda. Kaga wannan sallamawa ne. Amma malam yanzu da zan zo in ce maka na je nan Legas, na dawo a rana ɗaya kafa ko akan jaki ko saboda Allah. Eh, ai ka san akwai to ba ta karya wuya. Me za ka ce? Sai ka ce to. Eh? A to ai su waɗanda suke ƙin yadda suna gabatar da hankali, su suke ce mana shehunansu sun yi sallar la'asar a Saudiya. Ba su suke da haka ba. Kuma a gaskata su. To waɗannan shehunan naku ake gaskata su bare al'amari in ya shafi Allah. Shi yasa mu muka ce Allah da aka ce yana ko ina. Ko? Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi wa fawqa al'arshi bi zatihi. Yaya zatin Allah yake? Ce ban sani ba. As-su'alu anhu bid'a. Ka tambaya ma bid'a ce. Imamu Malik da zai dawo duniya ka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai ce maka al-istiwa'u ma'lumun, daidaita sananne ne, mun san ya daidaita don ya ba mu labari cewa ya daidaita. Amma ya ya daidaitan da ya so mu sani da ya gaya mana. Abinda ba a so ka sani ba kar ka ce sai ka sani, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi. Ko ba haka ba? Ka tsaya inda aka ce ka tsaya. Ya jama'a, ina jin maganar nan zaka ji to wani bambara kwai. Idan aka ci gaba da ciro irin wannan, suna nan dalilai da yawa, misalai da yawa. To abin da yasa su wanda suke cewa yan tawili nan na uku, sai mu ce ai ba haka ake nufi ba, ai kaza ake nufi, ai kaza ake nufi. Bayan ga zahirin lafzi, ga zahiri abin da Allah ya faɗa ƙarara. Idan ka ce a'a ba haka ake nufi, sai mu ce wannan fassara ka ce ko wani magabaci ya fassara haka. Shi yasa Imamu Ahmad aka yi juyin duniya, gabata malam ka ce Qur'ani halitta Allah ne ka zauna lafiya, sai dukan ka ake ana cin mutuncin ka. Eh, yanzu fa da za a zo na ce a zo a man cin mutunci hukuma, sha za kai ma ka faɗa abin da suke so, lalura ce, faɗa abin da suke so kawai a wuce wurin, amma za a ce maka a wuce wurin. Ba haka aka ce mishi ba, ya ce matsalar ba shi ba ne, ya san magana shi da take a duniya. Yana faɗi za a zaga duniya a ce ya ce ƙur'ani halitta Allah ne, kuma jingina ƙur'ani halitta Allah ne kana nufin an halicci wani ɓangare na Ubangiji. Kaku ai matsala ce. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa karatun tauhidi gaskiya akwai buƙatar mu zauna mu yi karatun tauhidi da gaske, mu yi karatun tauhidi da gaske, ta yadda wani abin da ya zo ka sallama ka miƙa wuya ka bar shi a haka. Da wanda kake faɗa ma ɗin ma shi ma dai jin ka yake, kuma ko da yana da wasu sunna yana jin ka. Shi yasa wannan gardaman ina cikin wanda bana ba ta goyon baya. An gane wannan ai? Shi ku ai kun ce kaza kaza. Babu wani Ahlus sunna da ya taba cewa Allah jiki ne. Ya Allah yake? Ba wanda ya sani. Ko akwai wanda ya taba faɗan yadda Allah yake? Tunani ma yaya Allah yake ba haramun ba ne? Tunani don zai kai mutum game ga kafirci. Dukkanmu nan kowa zuciyar shi tana raya masa. To yanzu idan Allah ya riga kowa zuwa, shi kuma Allah waye yi shi? Mutum shaidan bai kawo na tunanin? Mai annabi ya ce maka? Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shaidan zai raya maka shi kuma Allah shi kaɗai ne, bai da wasu ƴan uwa.
Wato kamar shi ma Allahn gari ne, dangi ne irin mu. Kaga wannan zai kai ka zuwa ga an haife shi ne, har ma yana da wa da ƙani da ko ba haka ba? To kuma alhali na ya ce maka qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Me ake so ka yana da sallama? Ai idan aka buɗe ƙofa kowa ya ta tambaya abin da ya ga dama ya tambaya, ai duk muna da tambayoyi. Yanzu inda muke so mu tsaya da mu daga mu har 'yan ɗariƙun cewa istawa ar-rahmanu alal arshi istawa, ya daidaita bisa al'arshi. Wai ana gardama ne kan Allah na sakkowa saman duniya, wai iliminsa ne yake sakkowa. Haka ba haka annabi ya ce ba, inna Allah yanzilu ila sama'i duniya, bai ce iliminsa ba. A dama ai iliminsa yana nan ma komai a kowane lokaci. Jama'a muna fahimta? Amma a ce Allah yana sakkowa, to ka bar shi akan yana sakkowa. Kuma ba mu aka fara karantar da wannan hadisin ba, an karantar da sahabbai, an kuma musu sharhi da bayani, su ma sun ma almajiransu, su ma sun ma almajiransu. Kai yau ina ka samu yadda za a canja wannan lafazin a ce ilimi ne kawai ke sakkowa? Ina ka samu? Jama'a muna gane wannan? Idan za a yi ta karanta wannan shubuhat, na san yanzu kowa zai ji abin bambara kwai ko? Idan ba karatu muke ba, wannan maganganun da nake su ma kansu haramun. An gane ai? Tattauna su ma haramun. Dan akwai abin da ba abin da zai kara mutane sai kara rudewa. Kenan sai aka rufe ƙofa aka ce kar a yi me? Kar a tattauna su. Idan aka ce annabi ya ga Allah, maganar da za ta taso wani zai ce ya Allah yake, ko ba haka ba? Wanda ta ce annabi ya ga Allah, wanda ya ce ai Abdullahi dan Abbas ne, shi ya tafi akan cewa lalle annabi ya ga Allah don ya shiga fadar Ubangiji. To kaga laysa bidarura shiga fada a ga Allah, ko ba haka ba? Bari a sanya Allah yake. Sosai Ummuna Aisha ta ce wanda ya ce muku annabi ya ga Allah fala tusaddiquhu, kar ku ƙarya yake mata ce, kar ku gaskata shi. Kasa akwai wanda ya isa ya ce wani kaza ne, ya ba ni da kai ba, faɗa ne na manya. Eh, an fahimta ai. Fala tusaddiqu, annabi bai ga Allah ba. Don da an ce annabi ya ga Allah da wasu maganganu sun me sun taso. Annabi Musa bai ce rabbi arini anzuru ilaika ba, ba buƙata ya nema ba. Yana cikin ulul azmi ya ce lan tarani, ba ka taɓa ganina, ba zai yi ba. Ce walakin anzur ilal jabali, tunda dai har zuciyarka ta raya maka kana son ka ganni. Nan fa gani ne ba na ƙaryatawa ba, annabin Allah ne ba zai ƙaryata Allah ba, gani ne na tabbas, domin Allah ya gwada wa Annabi Musa ayoyin da ke tabbatarwa lalle Allah Allah ne. Mu ma da muka ji kissar mun san lalle Allah Allah ne, tsiratar da rayuwarsa, kuɓutar da shi kaza, mataki kaza. Ai kaga wannan ya tabbatar shi yana da wato iyaka ne kan kat, ya kai iyaka wajen yadda Allah Allah ne. Amma duk da haka ya ce yana so ne in ganka, gani irin na soyayya, ya ce baka iyawa, walakin unzur ila aljabal, kaga dutse ga ya can, eh kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa me, akwai abin da zan haska, ba Allah ba ne fa, haske ne ya haska mai. Ana ganewa? Haske Allah ya haska ma dutsen wani haske, jalahu daka dakkan ko, saboda wannan blasting da aka yi, blasting na Allah, blasting na mutum, mu da muke unguwar da ake blasting, subhanallahi. Akwai wanda da ya ji sun fara busan nan zai ɗau abin fita fita unguwar, saboda blasting din idan aka kai kasan blasting din ne. To wannan blasting ne na Allah. Allah ya rugurguje dutsen nan, fa kharra Musa, hasken ne ya rusa dutsen, Annabi Musa ya faɗi ya sume. Malam, abin da zai sa ƙarfin zuciya Annabi Musa ya faɗi ya suma abin ƙarami ne? Jama'a muna ganewa? Ashe in aka ci gaba da to yanzu kenan sai a ce abin bai faru ba, a kawo wani tawili. Ya faru, Annabi Musa ya so ganin Allah, ce ba za ka iya ba. Allah bai so a gan shi ba, inda Allah ya so a gan shi sai ya bayyana a gan shi, amma bai so a gan shi ba. To ya kamata mu zo har gidan rediyo da Facebook muna tattauna wani magana? Kuna ganewa?
Wannan ya kamata ko mu karantar da mutane addini. Jama'a, ba ko kuna fahimta ba. Shi yasa wannan magana kaga na dan yi ta haka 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 na wuce, saboda wasu abubuwan sai dai a ƙyale sa a tsallake. Haka muka ga malaman mu suna yi. Ashe astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.